Yaya TV ce tasha da ke nishaɗantar.
So suke wani abu. Amma da a ce kin san yadda nake jin ki a zuciyata, wani abu zai taɓa tada miki hankali.
Allah ne.
Gaskiya nake gaya miki. Saboda kin san ita rayuwa a yanzu sau da dama za ki ga 'yan mata suna gudun samarinsu saboda ba sa iya ɗaukar ɗawainiyarsu.
Shi yasa ai kai ɗin ba zan taɓa gudun ka ba, saboda duk abin da nake so, duk abin da nake buƙata, kai ɗin kana yi min.
Gaskiya ne wannan, gaskiya kike faɗa, amma ina miki tabbaci da cewa kamar yadda kika ɗau wannan alƙawari, ni ma na ɗauka. Bisa haka nake gaya miki cewa bana tunanin akwai wani abin halitta da zai cutar da ke in ƙyale shi.
Allah ya bar ni tare da kai.
Amin saboda Annabi. Godiya nake, wannan dalilin ne yake sa kullum nake so in ga muna kasancewa tare, amma mu ɗan fito ɗan yawo haka ko kuma dai.
Me haka? Kina ji kina buge mutane, gidanku ba manya ne?
An buge ka ɗin, kai makaho ne ko baka gani ne kana tafiya ba baka kallon gaban ka ne ko kai?
Ke karki mu rashin kunya fa. Respect yourself now, karki mu rashin kunya.
An buge.
La ila musalla ala Muhammad ya Rasulul. Marin ki yayi? Mu ga gurin.
Baka gani ne kai wani abu mana, baka ganin mari na yayi?
Kai, kai, baki da hankali? Biki ji na yi salati ba? Abin yi kenan.
Mataki zaka ɗauka, ka dake shi mana.
Mai Allah ya isa.
Ba za ka yi wani abu ba? Ka dake shi.
Mai Allah ya isa.
Ke ƙananan marasa kunya ne ku.